Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana.
A cikin shirin za ku ji cewa an sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin wakilan gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen M23. Wasu jiragen kwale-kwale guda biyu ɗauke da mutanen da ke ƙoƙarin kaiwa ga nahiyar Turai sun kife a gaɓar ruwan Libya. A Najeriya, ƙungiyoyin Fulani makiyaya na ci gaba da yin Allah wadai game da kisan da ake yi wa Fulani makiyaya a yankunan ƙananan hukumomin Argungun da Arewa da Bunza na jihar Kebbi.
Mun ga abin mutane suna ɗaukar doka a hannunsu, suna ta farma makiyayanmu babu gaira babu sabat. Wannan gaskiya abu bai ba. Babu dalilin za a kori mutum ƙasar da yake, kowa ɗan ƙasa ne.
Har ila yau a Najeriya, ma'aikatar noma ta ƙasar ta ƙaddamar da shirin noman rani na alkama na shekara ta 2005 da 2006 a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. To ko me wannan shiri ya ƙunsa?
Za a ba wa manoma taki da maganin feshi da kuma iri na alkama, iri ingantacce sosai, kuma akwai kuɗin da shi manomi zai biya, wanda su suka zauna suka tsara tare da su Minister of Agri da su mutanen wannan program ɗin NAGS.
To muna ɗauke da maimacin amsoshin takardunku, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Wakilan gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da na 'yan tawaye M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a gabashin Congo. An dai sanya hannun ne a Doha bayan shiga tsakanin da jami'an Qatar da goyon bayan Amurka da kuma ƙungiyar tarayyar Afirka suka yi. Yarjejeniyar ta ƙunshi tsagaita wuta da sakin fursunoni da kuma warware ainihin abin da ya janyo faɗan, kamar rikici akan albarkatun ƙasa da kuma zaman ɗarɗarin da ake a lardin Kivu da ke gabashin Congo.
Kinshasa demands that all Rwandan troops leave Congolese territory.
Wakilin BBC ce Kinshasa ta buƙaci cewa dukkan sojojin Rwanda su bar yankunan Congo da iyakoki, yayin da Kigali kuma ta ce hakan zai yi ne idan Congo ta tarwatsa masu tayar da ƙayar bayanta. Faɗan da 'yan tawayen na M23 ke yi a Congo ya tursasa wa miliyoyin mutane barin muhallansu da kuma haddasa mace-mace da dama. Ministar muhallin Brazil Marina Silva ta gabatar da jawabi ga dubban masu rajin kare muhallin da suke maci a ƙofar Majalisar Ɗinkin Duniya inda ake taro akan sauyin yanayi a Berlin, inda ta ce taron na kira ga ƙasashen duniya akan su sauya manufofinsu na sauyin yanayi. Yayin da masu zanga-zangar ke waƙe-waƙe da kuma daga tutoci, ministar ta ce duk ranar da aka ce za a shafe ba tare da ɗaukar mataki akan sauyin yanayi ba, to wannan rana ce ta baƙin ciki. Da take magana kusa da ministar da ke kula da jin daɗi da walwalar jama'a ta Brazil, Ms. Silva ta sake kira da a bayar da damar 'yancin mallakar fili da kuma yaƙi da asarar bishiyoyi. Ana gudanar da zanga-zanga a birnin Mexico inda dubban mutane ke zanga-zanga akan karuwar tashe-tashen hankula da rashin tsaro da kuma nuna adawa da gwamnatin shugaba Claudia Sheinbaum. Hotunan da aka nuna na wajen su nuna yadda masu zanga-zanga suka hambare shingayen karafan da aka sanya a harabar fadar shugabar ƙasar inda aka jibge jami'an tsaro da dama. Zanga-zangar dai ta matasan Gen Z ne suka shirya ta, sannan su nemi goyon bayan wasu kungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar, musamman waɗanda suka fusata kan kisan da aka yi wa magajin garin Uruapan Carlos Manzo. An kashe shi ne a yin wani taro da ya halarta a farkon watan nan. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu jiragen kwale-kwale guda biyu ɗauke da mutanen da ke ƙoƙarin kaiwa ga nahiyar Turai sun kife a gabar ruwan Libya. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a ƙasar ta ce jirgi na farko na ɗauke da 'yanci ranar 26 daga Bangladesh kuma ya kife ne a gabar ruwan da ke Khoms a gabashin Tripoli. Akalla mutum huɗu ne aka tabbatar sun rasa ransu. Shi kuwa a jirgi na biyu na ɗauke da mutum 69, yawancinsu 'yan ƙasar Sudan, kuma har kawo yanzu ba a san adadin mutanen da suka mutu ba a jirgin. Jirgi na baya bayanan da ya kife shine na ranar Juma'a, kuma ya kife ne kwana guda bayan 'yanci ranar fiye da 40 sun nutse a wani jirgi na daban a Libyan. Gwamnatin Birtaniya ta ce tana duba yiwuwar sauya manufofinta akan yadda ake neman mafaka a ƙasar a wani yunkuri na kawo ƙarshen ƙaruwar damuwar da ake nunawa akan batun 'yanci rani. A ƙarƙashin tsarin da take son ɓullo da shi a gaba, duk 'yan gudun hijirar da aka ba mafaka a ƙasar dole su jira har tsawon shekaru 20 kafin su nemi damar zaman dindindin a ƙasar. Sannan a tsawon shekarun Za a iya buƙatar su su koma ƙasashensu na asali idan har an ga al'amura sun inganta a can. Wato ɓangaren masu sassaucin ra'ayi a ƙasar dai sun ce matakin bai yi tsauri sosai ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, a Mexico dubban 'yan ƙasar ne ke zanga-zangar kin jinin gwamnatin shugaban ƙasar Claudia Sheinbaum kan karuwar rikice-rikice da matsalolin tsaro da ake fama da su. Ƙungiyar matasan Gen Z daidai suka shirya zanga-zangar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
'Yan Mexico sun ce babban matsalar da ta addabe su ita ce ta tsaro, biyo bayan wasu fitattun mutane da aka halaka a ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun yi ta bugun karafan da suka zagaye ginin National Palace da ke birnin Mexico. Jami'an tsaro sun harba hayaki mai sa hawaye don tarwatsa masu zanga-zangar. Sai dai masu zanga-zangar sun yi ta furta kalaman nuna rashin goyon bayan jam'iyyar shugaban ƙasar. Ana gudanar da makamanciyar zanga-zangar a ƙarin wasu biranen ƙasar. Sai dai gwamnatin ta Mexico ta zargi 'yan adawa da wasu 'yan kasuwar ƙasar da ke zaune a ƙasashen waje da ɗaukar nauyin zanga-zangar. Matasan 'yan Gen Z ne dai ke jagorantar zanga-zangar, inda suke samun goyon bayan sauran ƙungiyoyi da ke nuna ɓacin ransu kan yadda aka halaka wasu fitattun mutane, ciki har da magajin garin Uruapan, Carlos Manzo. An da ya harbe shi ne a yayin wani taro a farkon watan nan, wani al'amari da ya girgiza ƙasar. Ya yi fice wajen fafutukar ganin an ɗauki matakai masu tsauri kan 'yan ta'adda da ke riƙe da makamai da suka addabi ƙasar. Shugaba Sheinbaum na yaƙi da dilolin miyagun ƙwayoyi, sai dai ta yi buris da kiraye-kirayen ƙara fitowa ta yi yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Wani yunƙuri irin haka da shugaban ƙasar da ta gada ya yi, ya sanadiyar zubar da jini.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To a Najeriya, ƙungiyar Fulani makiyaya na cigaba da yin Allah wadai game da kisan da aka yi wa Fulani makiyaya a yankunan ƙananan hukumomin Argungun da Arewa da Bunza a jihar ta Kebbi, inda ake zargin cewa 'yan sintiri da 'yan sa kai sun kashe makiyaya 70 tsakanin watan Oktoba zuwa Nuwamban wannan shekarar. Korafi na baya-bayan nan dai ya fito ne daga ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah ta ƙasa, wadda ta ce al'amarin na daɗa kamari. To domin jin ƙarin bayani na tuntuɓi Bello Aliyu Gotomo, babban sakatare a ƙungiyar ta Miyetti Allah ta ƙasa.
A don ranar 24 ga watan 10 wasu suka waye gari suka ƙone rugga da ake kira Maini a cikin Argungu Local Government, suka ƙone bukoki da yawa kuma suka raunata mutum biyu. 25 ga wata haka kuma su wasu mutanen ƙauyuka a can ƙauyen Kanjarna ta ƙasar Tilli, Bunza Local Government, su ma suka je suka haura wasu rugage suka ƙone har an kashe mutum wajen 17. Kuma 26 ga wata kuma a ƙasar Bui.
Wanne wata kenan?
Duk watan 10. Shi kuma aka je can ƙasar Bui ta Arewa Local Government aka kakkashe mutane da dama, aka ƙone gidaje da yawa. Kuma haka ran 2 ga wata aka je can yankin Kan Giwa kuma aka kakkashe wasu mutane a gefen Falde da a gefen wani ƙauyuka da ake kira Zukuku. Ko jiya Asabar da yamma akwai wurgagen da ake suke wani wuri da ake kira Gandun Wala a cikin ƙasar Yaldu ta Arewa Local Government, mutanen wasu ƙauyuka 'yan sa kai sun zo sun kewaye wata ruga, ana ta hatsaniya dai har akwai alamu an samu raunuka ko kuma an ƙone gidaje. To wannan matsaloli mun ga abin mutane suna ɗaukar doka a hannunsu suna ta farma makiyayanmu babu gaira babu sabat. Wannan gaskiya abu bai ba. Duk da dai ta gwamnatin jiha ƙarƙashin gwamnan jihar sun yi ƙoƙari sun zagaya sun ba mutane hankuri, kuma mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya kira mutanen shekaran jiya da makiyayan da manoman da sarakunan duka, ya ja kunnen su kuma ya yi alkawali za a kowa ya zauna lafiya, za a ɗauki matakai bisa ga doka.
To ta yaya kuka tattara alƙaluman makiyayan da kuke zargin an kashe da ma rugogin da aka ƙona?
Ai mutanen da muka Ai mutanen da muka sani ne, gidajen da muka sani ne, inda muka tashi. Ni ɗan jihar Kebbi ne. Wuraren da na sani ne na tashi kuma inda mutane sun san juna. Yanzu haka akwai masu gudun hijira suna nan a ƙauyen Makera, akwai wasu a Argungu, akwai wasu a birnin Kebbi suna nan. To wannan ba wani abu ne mai wuya ba na ɗauka alƙaluma, abubuwa ne da suke bayyane.
Suwa kuke zargi da aikata hakan?
Duka dai 'yan sa kai ne na waɗannan ƙauyukan.
Me tabbacin ku da cewa 'yan sa kai ne?
Saboda ai mutanen mu da aka kai harin, waɗanda suka sani su ne suka kai musu hari.
Su mutanen naku ne suka gaya muku cewa su ne wanda suka sani ne 'yan sa kai suka kai musu harin?
Eh, ƙwarai kuwa.
Wane mataki aka ɗauka game da afkuwar hakan?
Jiya ɗin Asabar an samu tura sojoji a wannan yankin da abin ya shafa, kuma shekaran jiya nan ma na yi magana da chairman na local government, kuma ya tabbata min an tura jami'an tsaro da dama sun je can wannan yankin. Shi kawai dai muna roƙo hukumomi su ɗauki mataki wanda ya dace, domin mutane dukiyoyinsu ba su hannunsu, an kashe musu mutane, kuma ba su zuwa su zauna inda suke, dabbobinsu ba su shan ruwa, su ba su zaune gidajensu. Ya kamata babu dalilin za a kori mutum ƙasar da yake, kowa ɗan ƙasa ne.
Bello Aliyu Gotomo, babban sakataren ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta ƙasa a Najeriya kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda ma'aikatar noma ta ƙasar ta ƙaddamar da shirin noman rani na alkama na shekarar 2005 da 2006 a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Hakan ya ƙunshi samar da irin shuka da tallafin sauran kayan aikin gona ga manoman alkama jihohi 16 na ƙasar. Ƙungiyar manoman Najeriya, wato ƙungiyar manoman Najeriya ta All Farmers Association of Nigeria, na cikin masu ruwa da tsaki da suka halarci wajen ƙaddamar da wannan shiri na noman rani na alkama. Kuma sakataren haɗa labarai na ƙungiyar, Honorable Muhammad Magaji, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Mai girma ministan gona shi Sanata Bukyari da tawagansa gaba ɗaya sun ƙaddamar da noman rani na wannan shekarar, musamman na alkama, wadda aka yi a Maiduguri da niyyar a taimaka manoma na jihohi akalla guda 16 waɗanda suke noman alkama zalla.
To me wannan shiri na noman rani da aka ƙaddamar ya ƙunsa?
Za a ba wa manoma taki da maganin feshi da kuma iri na alkama, iri ingantacce sosai, kuma akwai kuɗin da shi manomi zai biya wanda su suka zauna suka tsara tare da su Minister of Agri da su mutanen wannan program ɗin NAGS, wato wani department na ƙarƙashin ma'aikatar noma tare da su mutanen bankin manoma, wanda ana so ya zamanto illa manomin alkama kawai zai amfana a wannan tsarin da ake so a yi yanzu. Ba wai kowa da kowa ya karɓa ya je sai da kaya ba. A buri shine wannan shugabanni da masu noman alkama iyaka su ne kawai da za su amfana a wannan tsarin alkama ɗin.
To amma kuma ba kwa ganin cewa ƙaddamar da wannan shiri na noman rani kamar an makara?
To ba a makara ba, domin in ka tuna a bariya a Jigawa a ƙarshen watan 11 zuwa farkon watan 12 aka yi, bara an yi haka a daidai cikin wannan watan a Kalaba, bana haka. To a shekarun baya kan ma kwata-kwata kamin wannan ministan ya zo kwata-kwata ba a yin wannan program, in kuma za a yi sai ka ji shi a ƙarshen Disamba ko kuma farkon watan ɗaya. Kuma ita alkama dama kamar yanzu ne ya kamata a ba da ita. Mu dai babban abu, in dai aka raba kayan kuma yanzu yanzu aka raba manoma iri da taki da maganin feshi a yanzu yanzu, ba wai sai an je an zauna a yi sati 2, 3, 4 nan gaba ana ta takardu takardu ba. Aka rabar da kayan nan ya shiga hannun manoma na alkama kuma na gaskiya, to lallai zai amfani, zai taimaki manoman.
To sai dai shi wannan shiri yana zuwa ne yayin da farashin kayan amfanin gona ke ta faɗuwa. Shin me kake ganin ya kamata a yi don kar manoma su yi noma ita alkama kuma abin ya zama asara?
Abin da muke ba da shawara a yi na farko, a rage farashin nan da aka sa a yanzu. Farashin taki da iri da maganin feshi gaba ɗayansu a rage, maimakon 300,000 da wani abu, wato manomi zai biya kashi 75. Mu abin da muke so, manomi ya biya kashi 35 bisa ga wannan farashin da muka gani na NPK da urea da maganin nan. Gwamnati ta ɗauki 65, shi manomi ya biya kashi 35. To na ɗaya kenan, za a samu manoma wanda za su shiga ciki sosai su yi. Na biyu, ana gama girbi, gwamnatin tarayya ta karɓi wannan kayan. Duk manomin da ya noma alkama a sayi kayan a hannunsa. Idan buhun alkama yana ₦50,000 ne a kasuwa misali, to nasu sai a karɓi a ₦85,000, domin riba biyu. Shi manomi an ba shi dama ya samu aikin yi, ya yi noma, mutane sun masa aiki, su ma sun samu aikin yi, an yi noma, to sannan kuma bai faɗi ba, ya ci riba. Ita gwamnati kuma an yi aikin da ya kamata, sannan za ta ajiye wannan kayan ta sayarwa kamfanin Flour Mill ko wani kamfani daban. Wannan shine abu biyu da muke so: a rage farashi, su biya kashi 35, sannan kuma gwamnati ta karɓi kayan a hannunsu da farashi mai daraja mai muhimmanci, taimaka su manoma ɗin.
Honorable Muhammad Magaji kenan, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar manoman Najeriya ta All Farmers Association of Nigeria. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata unguwar Dosa da ke jihar Kaduna a Najeriya, haka lokacin yake a Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
A cikin shirin kun ji cewar gwamnatin Birtaniya ta ce tana duba yiwuwar sauya manufofinta akan yadda ake neman mafaka a ƙasar. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Aisha Aliyu Ja'afar ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. To, tambayar farko a wannan makon ta fito ne daga Sama'ila Bello Kwangila Gombe, mai son sanin inda karin maganar nan na kamun gafiyar Baidu ya samo asali. To, domin jin amsar wannan tambayar, abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya miƙa tambayar ga Farfesa Aliyu Muhammad Ɗan Indo Bunza, malami a tsangayar koyar da harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo da ke jihar Sokoto.
Ana iya cewa kamun gafiyar ɓaidu, ana cewa kuma jifar gafiyar ɓaidu. Abin da ya faru shi ne, shi dai ɓaidu dattijon ƙwarai ne, mahorauci ne mai ƙarfi ko mai sauri ga hannunsa. Ya kawo gafiya ɗaya shina cikin yanka da ji kai kasan ɓaidu musulmi ne. Ya je ya yanka, ya yi kusan yanka ya yi nisa, sai ya ta rugo a guji. Sai cire ɗayan nan da ya fara yanka, ya hurga wa ɗaya bai buge su guda biyu a samu biyun. Ɗayan ta tsere, ɗayan kuma ta tsere gaba ɗaya tunda ba a yanke ta ba. To shi yasa duk kai wani abu kai hasara biyu gaba ɗaya sai an ce kayi kamun gafiyar ɓaidu. Ɓaidu sunan na Hausawa kenan, zai Bahaushe ne.
To kuma daga wani lokaci ne ita wannan karin magana ta ɓulla?
To irin wannan karin maganan malaman mu suna cewa tunda ba ta da lokaci, ba ta da abin zai kawo hoton lokacinta, kamar a can lokacin zuwan Turawa ko bayan zuwan Turawa ko lokacin Musulunci ko gabanin Musulunci ko kuma lokacin yaƙi kaza, za mu ce wannan karin magana tsohuwar karin magana ce. Don shi kan sunan ɓaidu a ƙasar Hausa sananne ne ƙwarai da daɗi.
To, Farfesa, mai tambayar yana kuma so ya san ko akwai wata alaƙa tsakanin karin maganar Hausa da ta wasu ƙasashe ko al'ummomi?
Ƙwarai ina. Ai karin magana Hausa za ka ji an samu alaƙa da Larabawa ko Turawa ko Nufawa ko Inyamuri ko Yarbawa ko kuma mutanen Borno, ga su nan dai. Bahaushe na da alaƙa da mutumin Borno tun ga zuwan Musulunci. Yana alaƙa da ɗan uwansa Bayarbe tun yaƙe-yaƙen ƙasar Hausa. Yana da alaƙa da ɗan uwansa Inyamuri ta farkin kasuwanci. Bahaushe da shi da Fulatani wuri ɗaya aka tashi, don shi ke da ƙasa. Bafulatani ya zo ƙasar aka karɓe shi a matsayin baƙo kuma aka yi zaman lafiya. To duk waɗannan ana samun karin magana da ya shafe su.
To, Farfesa zai ba mu misali?
Eh to, kamar in ka duba Larabawa na Egypt su suka kawo muna addinin Musulunci. Bahaushe na cewa bismillah ba yankan kura sai an gama da wayo Allah. In dai an riƙe kura an dahe ta, in dai mutum zai yanke da kuma namiji, to akwai yan dabarun da Allah ya ba da ka arba ido kana faɗuwa. Ai da ka ce bismillah ba shi yankan kura, an san wannan kada magana ta zo bayan bayyanan addinin Musulunci.
To me kawo wannan alaƙa ta karin magana tsakanin ƙasashe ko kuma al'ummomi?
Saboda kowa na kallon wayon mutum da yake tafiyar da rayuwarsa ko ta addininsa ko ta al'adunsa da harshensa yake da sana'ar da yake yi da yake surarsa da yake kuma gudanar da al'adar ƙasarsu, ƙasar da aka karɓe shi. In ka duba da Bahaushe da Bafulatani akwai dangantaka ƙwarai. Amma za ga cewa shi Bafulatani daji ya fi zama, Bahaushe ko cikin gari ya fi zama. To za ka cewa Bafulatani ya san ya da karin magana abubuwan da ke akwai dabbobi da shanu da awaki, shi kuma Bahaushe manomi ne. To za ka ga mafi yawa Bahaushe na ƙirƙiro karin magana da yawa akan Fulani. Amma Bature za ga karin magana tsakaninmu da shi karin magana ne na renin wayo ko renin ilimin mutane ko kuma mu ko mu yi tir da ɗabi'unsu.
Farfesa Aliyu Muhammad Ɗan Indo Bunza kenan, malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoton Najeriya. Tambayar mu ta biyu ta fito ne daga Yakuba Mai Aski da Magaram da Amina Adamu Malam Madori, waɗanda ke neman a ba su tarihin matashin nan da ya lashe zaɓen magajin birnin New York, wato Zohran Mamdani. To ga abokan aiki na Badamasi Abdulkadir Muktar da Aminu Adda Uku Tama tafa da tarihin.
To an haifi Zohran Kwame Mamdani ne, wanda aka fi sani da Zohran Mamdani, a ranar 18 ga watan Oktoban 1991 a garin Kampala da ke Uganda, kuma ya koma birnin New York ne tare da iyayensa yana ɗan shekara 7. Ya yi karatu a makarantar fasaha ta Bronx, sannan ya yi digiri a kan nazarin ƙasashen Afirka, wato African Studies, a makarantar Bowdoin, inda ya taimaka wajen kafa ƙungiyar ɗalibai da ke neman adalcin Falasɗinu.
Kuma mahaifiyarsa Mira Nair sananniyar daraktar fina-finai ce, a mahaifinsa kuma Farfesa Mahmud Mamdani malami ne a Jami'ar Columbia, kuma duka biyan sun yi karatu a Jami'ar Harvard. Mamdani da matarsa Rama Duwaji ya shekara 27, wadda ƙwararriya ce a fasahar zamani kuma 'yar asalin ƙasar Syria da ke zaune a Brooklyn, sun haɗu ne a manhajar haɗuwar masoya ta Hinge. An yi musu baiko a watan Oktoba 2024, watanni 2 bayan nan kuma aka ɗaura musu aure a Dubai.
Wato irin auren nan kenan da ake haɗuwa ta kafar sada zumunta.
Yauwa, ta zamani.
To kafin shigarsa siyasa, matashin mai shekara 34 ya yi aiki a matsayin mai bada shawara ga masu gidaje. Wato yana taimakawa talakawa masu gidaje a Queens su kare kansu daga fitar da su daga gidajen nasu. Ya kuma shiga siyasa ne ta hanyar zama mai kula da yaƙin neman zaɓe ma wasu 'yan siyasa. To an zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Queens da ke New York a majalisar dokokin jihar a 2020, inda ya doke 'yar majalisa da ke ci a lokacin. An kuma sake zaɓensa a 2022 da kuma 2024 ba tare da adawa ba.
To Badamasi, a watan Oktoba 2024 Mamdani ya sanar da ra'ayinsa na tsaya takarar magajin birnin New York na zaɓen 2025 da aka yi. Kuma ya gina yaƙin neman zaɓensa ne kan yi wa al'umma alkawarin samun sauƙin rayuwa, kamar samar da motar safa kyauta, kula ta musamman ga yara, sauƙin kuɗin haya da na gidaje kenan, a ƙara mafi ƙanƙanta albashi nan da 2030 da kuma sauransu. A watan Yunin 2025 kuma ya ci zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Democrats, kuma aka zaɓe shi a matsayin magajin birnin New York a watan Nuwamba 2025.
Wato a iya cewa ya nuna cewa shi neman kwato ma talakawa 'yanci kenan.
Tabbas.
Shi yasa ya samu karɓuwa.
Tabbas.
To Aminu, matashin ɗan siyasar mai rajin ci gaba wanda zai zama musulmi na farko kuma ɗan kudancin Asiya na farko da zai mulki birnin na New York, yana alfahari da asalinsa. Ya wallafa wani bidiyon yaƙin neman zaɓe gaba ɗaya a harshen Urdu tare da hotunan fina-finan Bollywood, sannan kuma ya sake yin haka a wani bidiyon inda yake magana da harshen Spaniyanci.
To Badamasi, Mamdani ya kasance yana yawan gabatar da kansa a matsayin ɗan takarar al'umma kuma jagora, ya kuma bayyana addininsa a matsayin musulunci a fili cikin yaƙin neman zaɓensa, kuma yana ziyartar masallatai akai-akai. Mamdani dai ya sha yin Allah wadai da irin mulkin kama karya da ake a Venezuela da kuma Cuba. A gefe guda kuma yana sukar takunkuman da Amurka ke sanya wa waɗannan ƙasashe. Kuma Mamdani ya sha suka Isra'ila a kan kisan kiyashin da ya zargi tana yi a Gaza.
To a gaishe da abokanan aiki Aminu Kutama da Badamasi Abdulkadir Mukhtar da suka kawo mana tarihin Zohran Mamdani, zababben magajin birnin New York da ke Amurka. Sai kuma tambayar mu ta gaba a wannan makon da ta fito daga wurin Usman Bello Bunkari da ke so a tambayar masa masana kiwon lafiya ko menene ke kawo ƙaiƙayin jiki? To abokin aiki na Ahmad Kabo Idris ya miƙa tambayar ga Dr. Tasiu Ibrahim, malami a tsangayar koyar da aikin likita a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Ƙaiƙayin jiki zai iya zama kamar yadda muke da wasu alamomi na cututtuka kamar zazzaɓi, ciwon kai, yanda suke zama alama na wasu manyan cututtuka a jiki. Shi ma ƙaiƙayin jiki zai iya ɗaukan zama alama na wasu manyan cututtuka na jiki. Misali, daga cikin ƙaiƙayi na jiki da ke ba da matsala akwai cuta ta hanta, wanda irin masu ido ya canza ya ruwan ɗorawa ɗin nan zai yiwu su samu ƙaiƙayin jiki. Akwai wasu manyan cututtuka da suke da alaƙa da lamari na garkuwar jiki, wanda ƙaiƙayin jiki yana daga cikin alamomin waɗannan cututtuka. To ƙaiƙayin jiki zai iya ɗaukan siga na wata alama daga cikin manyan cututtuka da suke iya samun ɗan adam. Bayan haka, ƙaiƙayin jiki zai iya samuwa, zai yiwu ya zama alama na ƙan jiki ta dalilin wani abu da ɗan adam ya ci ko ya sha ko ya shaƙa ko kuma wani abu da ya shafa ko ya hau jikin shi ko cizo na irin ƙwari, duk zai iya ɗaukan Salo na ya kawo ƙaiƙayin jiki. Sannan ƙaiƙayin jiki zai iya zuwa ta dalilin cuta ta fatar jiki, domin wasu cututtuka na fatan jiki za su zo da sigar ƙaiƙayi. Sannan ƙaiƙayin jiki zai iya zuwa ta dalilin cewa mutum ya jiɓinci wani abu na shafawa ko canji a yanayi, ko kuma fatar jikin kanta ta samu yanayi, kamar yanzu yanda za mu fuskanci yanayi na hunturu na bushewar fata, iska za ta.